Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci rashin lafiya uzuri ne na shan azumi. Allah kuma ya ambaci tafiya a matsayin uzuri na shan azumi. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci tsufa, shi ma uzuri ne na shan azumi. Wayannan su ne nau'ukan mutane guda uku waɗanda suke da uzurin shan azumi. A cikin Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan aya ta cikin Suratul Baqara ita ce wato asali akan mas'alan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa dama su sha azumi. Za ka ga a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci rashin lafiya uzuri ne na shan azumi. Allah kuma ya ambaci tafiya a matsayin uzuri na shan azumi. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci tsufa, shi ma uzuri ne na shan azumi. Wayannan su ne nau'ukan mutane guda uku waɗanda suke da uzurin shan azumi. Idan muka ɗauki abu na farko, faman kana minkum maridan, wato wanda bai da lafiya. Rashin lafiya ɗin, me ake nufi da rashin lafiya? Abin da yawancin malamai suke kai akan rashin lafiya shine rashin lafiyan da idan mutum yayi azumi zai galabaita, shine ake nufi da rashin lafiya. In rashin lafiya ne wanda ba zai hana mutum yin sallah a tsaye ba, ba zai hana mutum takawa ya je ya dawo inda yake so ba, to wannan rashin lafiyan baya hana azumi. Duk da yake mun san da akwai asar da aka ruwaito daga Muhammadu ibn Sirina, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a cikin tabi'ai, wanda ya faɗi cewa ɗan yatsan shi ne ke mai ciwo, sai ya aje azumi yake cin abinci. Yayi baƙo, baƙon nashi ya shigo ya tarar yana cin abinci, ya ce me yasa kake cin abinci? Ya ce ɗan yatsa na ke ciwo. To da akwai irin waɗannan athar waɗanda suke nuna rukusa duk wani ciwo. To wani in haka ne, wani zai iya cewa yana mura, ba zai azumi ba. Wani zai iya cewa ya bige a ƙafafun shi, ba zai azumi ba. Zaka ga irin waɗannan larurori suna da yawa. Don haka malamai sai suka yi ƙoƙarin su sanya wani ma'auni wanda zai zamo ma'aunin da zai ba mutum dama kada ya yi azumi. Wannan ma'auni kuwa shine ma'aunin rashin lafiyan da mutum ba zai iya yin sallah a tsaye ba, ko kuma rashin lafiyan da mutum idan ya yi azumi zai galabaita, zai kai azumin a cikin wani irin hali na matsi, kuma sai ya dawo yana neman magani. Abin da yasa aka ce in mutum ya yi azumi bai da lafiya, azumin da idan ya kai sai ya dawo yana neman magani, shi ake magana. Amma idan galabaita ne wanda aka saba, idan mutum ya azumi ya wuni bai ci abinci ba, ai zai galabaita. To amma shi wannan galabaitan maganin shi shine ya samu dabino da ruwa da kunu da abinci mai kyau, sai ya ji ya miƙe. Ba irin wannan galabaitan ne ake nufi wanda ya bada daman a ajiye azumi ba. Ana nufin rashin lafiya wanda idan mutum ya yi to kuma sai ya yi jinya, sai ya nemi magani. To irin wannan shine rashin lafiyan da aka ba mutum dama ya sha azumi. Daga cikin irin wannan rashin lafiya na da aka ba mutum dama ya sha azumi, to da akwai ciki. Shi ma ciki ya shiga ƙarƙashin wannan ayan, faman kana minkum maridan, wanda bai da lafiya. Mace mai ciki ita ma idan cikin nata ya kai matsayin da idan ta yi azumi za ta galabaita, ɗan da ke cikin cikinta zai dinga tuƙuiƙuya yana shiga wani hali, ita ta shiga damuwa, abin da ke cikin cikinta ya shiga damuwa, to ita ma wannan ta shiga cikin babin marasa lafiya. Hakan nan ana haɗa mai ciki da mai shayarwa. Ita ma mai shayarwa an ba ta daman ta ajiye azumi, amma ita mai shayarwa za ka ga cewa wato ajiye azuminta ba don kanta ta ajiye ba, ta ajiye ne domin wani. Wannan shi yasa ka gani malaman fiƙihu suna saɓani akan ita mai shayarwa ɗin, wanda za mu dawo mu magana akan wannan. Banda mara lafiya sai kuma matafiyi.
Matafiyi shi ma shari'a ta ba shi daman ya ajiye azumi idan tafiyan nan wacce ya halatta a yi wa ƙasaru ne. To kaga in aka ce tafiyan da ya halatta a yi wa ƙasaru, to da akwai abubuwan da ake dubawa da dama na yin ƙasaru. Na farko, tafiyan ta cika mai suna tafiya, ma'ana tafiyan da Bahaushe ke cewa balaguro. Ba ana nufin tafiya da mutum zai yi tafiya da ƙafa ba. Yanzu kaman a cikin garin Kaduna, idan mutum zai fito daga Sabuwan Tasha ko daga Abuja Junction in zai tafi Kawo, to wanda ya fito daga Abuja Junction zai tafi Kawo. Idan a lokacin wani ya fito daga Kawo shi kuma zai tafi Zaria, ƙarshenta wanda zai tafi Zaria daga Kawo sai ya riga wanda zai baro Abuja Junction ya zo Kawo, sai ya riga shi zuwa. Amma kaga wanda ya bar Abuja Junction misali zuwa Kawo ba matafiyi ba ne, dan a cikin birnin Kaduna yake. Wanda ko ya tafiya daga Kaduna zuwa Zaria kaga matafiyi ne. Da haka idan an ce tafiya ana nufin balaguro, ana nufin tafiyar da mutum zai bar gari, ita ake nufi tafiya. Amma yanzu a manya-manyan biranenmu da akwai garuruwan da suke mutum zai iya tattaki na tsawon awa 1 bai ƙure garin ba, ko awa 2, kamar Legas da makamancin waɗannan manya-manyan birane. Don haka mutane sai su fahimci tafiyar da ke halatta yin ƙasaru ita ce tafiyar da ake ajiye azumi domin ta, da duk hukunce-hukuncen ƙasaru da hukunce-hukuncen ajiye azumi. A banda wannan sai jinsin mutane na uku waɗanda suke ajiye azumi, su ne wato tsofaffi. Tsofaffi idan shekarunsu ya kai wanda ba za su iya yin azumi ba, za ka ga idan shekaru sun kai inda suka kai, ko da yaushe jikin tsoho yana buƙatan a dinga bashi ruwa, ana ɗan dai tausasa jikin nashi saboda yanayin tsufa, ba zai iya jure zama tsawon lokaci awanni bai ci ba bai sha ba. Duk da yake in zai ci ya sha ɗin ba da yawa ba ne, kaɗan zai ci, amma yana buƙatan yana jiƙa maƙoshin shi, yana aika abu zuwa hanjin shi lokaci bayan lokaci. To shi ma waɗannan tsofaffi da suka kai shekarun da ba za su iya azumi ba, shi ma wannan uzuri ne. To idan ka kalli waɗannan nau'u'uka na mutane guda uku da na kawo, to dole za ka dawo kuma ka kalli cewa to yaya aje azumin su zai kasance. Shi dai mara lafiya yana ajiye azumi ne kamar yadda muka yi magana, idan wannan rashin lafiyan zai galabaitar da shi, to kaga zai ajiye azumi, kuma idan ya gama ko kuma in ya samu lafiya ya gama jinya, to zai rama wannan azumi da ya sha, kamar yadda Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar. Mara lafiya kenan, ciwo wanda yake jinya. Sai mara lafiya mai ciki da kuma mai shayarwa waɗanda ana haɗa su wuri guda, su ma suna ajiye azumi. Ita mai ciki saboda lafiyanta da lafiyan abin da ke cikin cikinta, ita kuma mai shayarwa wato saboda yaron da take shayarwa ya samu nonon da zai sha. To a daidai wannan gaɓa ta mai ciki da mai shayarwa, za ka ga malamanmu na fiqhu sun yi magana uku a wurin. A wurin al'imamu Abu Hanifa yake cewa mai ciki da mai shayarwa za su ajiye azumi kuma za su rama guda ɗaya duk sanda za su rama shi kenan, idan fa buƙatar ramuwan azumin ta kama. Wannan wurin Abu Hanifa kenan, za su ajiye azumi in suna buƙata, matsuwan ta kai su ajiye, kuma za su rama, ba maganan ciyarwa. A wurin al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad ibn Hanbal, waɗannan manyan malamai guda biyu suka ce mai ciki da mai shayarwa za su ajiye azumi idan suka haihu ko kuma yaro ya girma ya fara cin abinci, to za su rama azumin kuma za su ciyar. Kenan a wurin al'imamu Ash-Shafi'i da al'imamu Ahmad ibn Hanbal abu biyu ne akan mai ciki da mai shayarwa idan ta sha azumi, shine ta rama kuma ta ciyar a madadin kowace rana. Amma babban malaminmu al'imamu Malik ibn Anas shi ya yi ƙoƙari ya bambance mana, dan Abu Hanifa bai bambance ba, ya ce mai ciki da mai shayarwa za su ajiye azumi in suna buƙata su rama. Shafi'i da Ahmad rahimahumallah suka ce za su ajiye azumi in suna buƙata su rama kuma su ciyar. Shi al'imamu Malik sai ya ce a'a, ita mai ciki shan azumin da za ta yi saboda larurar ciki, ta sha ne saboda buƙatuwanta, ita kanta ne take neman ta tsira da ranta da lafiyanta. Don haka mai ciki bayan ta haihu za ta rama azumi ne ba ciyarwa.
Amma mai shayarwa da ta ajiye azumi saboda ɗanta ya samu nono, to wannan aje azumin da ta yi ba dan kanta ta yi ba, ta yi ne dan wani, dan ceton rai. To sai Imam Malik ya tafi tare da su Imam Shafi'i a nan wurin akan cewa mai shayarwa sai ta rama kuma sai ta ciyar. Kenan a nan za mu ga malaman nan manya guda uku fatawansu guda ɗaya ce akan mai shayarwa. Mai shayarwa idan jinjirinta bai samun nono ba za ta iya azumi ba, to za ta aje, amma za ta rama kuma za ta ciyar. Wannan shine fatawan Imam Malik da Shafi'i da Ahmad ibn Hanbali. Wannan shine game da babin marasa lafiya. Sai babin matafiya, su ma mutum yana ajiye azumi ne idan ya fara tafiya a wurin yawancin malamai. Ma'ana kenan idan mutum ya san cewa zai yi tafiya, zai tafi Abuja ko Legas yau, amma ba zai tafi ba sai ƙarfe 2 na rana. To sai malamai suka ce zai tashi da azumi ko ba zai tashi da azumi ba? Mu a wurinmu al-Imamu Malik ya ce ba zai tashi da azumi, zai tashi da azumi saboda tafiyan nan babu tabbas. Ana iya yin azahar ya fasa yin tafiyan kuma ya tashi baya azumi. Wayansu malamai suka ce eh, zai iya tashi babu azumin idan yana da yaƙini akan tafiyar tashi. Idan kuma daga baya ya fasa, to ya samu rangwame dai. To wannan shi yasa al-Imamu Malik ya tsananta akan wannan mas'ala cewa matafiyi ba zai fara cin abinci ba har sai ya kama hanya sannan, saboda kada ya tashi ranan ya ce yau Juma'a ko yau Asabar zan tafi Abuja, ya tashi ya ce yau shi ba zai yi sahur ba ma, ƙarfe 6 ya tashi ya ci abinci, 7 ya ci, 8 ya ci, kuma can da azahar kuma a ce an fasa zuwa Abuja. Kaga al'amari ya lalace. Shi yasa al-Imam Malik ya ce a'a, an ba mutane daman su ajiye azumin Ramadana cikin ukun nan, da matafiyi da maras lafiya za su aje azumi, za su rama, kuma da akwai waɗanda za su ciyar. A shi tsoho dama maganan mu ta mazhabar Malikiya ba ciyarwa ba ramawa. To mu dawo kan waɗanda kai tambaya akai, waɗanda aka ce za su ciyar. To yanzu wanda zai ciyar shine wanda yake yana rashin lafiyan da ba a san ranan warkewan shi ba, yana fama da wani ciwo wanda maganin ciwon na da wuya ba a gano ba har yanzu, shekara 1, 2, 3 kusan dai har yanzu ba a gane ba. To irin wannan ciwo wanda mutum ba zai iya yin azumi ba, ciyarwa zai yi. Ko kuma ita wacce take shayarwa ta ci abinci saboda ta samar wa ɗanta nono, kaga ba dan kanta ta aje azumin ba, aka ce za ta rama kuma za ta ciyar, wanda shine mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya. To ciyarwa ɗin shine za su ba da mudun nabi ɗaya, mudun nabi ɗaya ko na masara ko na shinkafa ko na alkama ko na dabino ko na mata yassara. Mudun nabi kuma shine kwatankwacin gram 510, ma'ana kamar ledan taliya ɗaya ko ledan makaroni ɗaya da ɗan kaɗan, shine kamar gram 500, kamar rabin kilo kenan, wanda shine ainihin daidai da abin da ake iya ciyarwa. Da akwai wata hanya ta ciyarwa mai sauƙi wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya bayani a kai, shine wanda zai ciyar a maimakon azumi to zai iya ba da abinci dafaffe, lafiyayyen abinci. Domin wanda aka ce ya ciyar ya ba da alkama mudun nabi ɗaya, to in ka ba miskini alkaman nan fa ka fita, amma kenan shi zai surfa, shi zai niƙa, shi zai dafa, shi zai nemi miya da abin haɗi gaba ɗaya. Da haka Ibn Taymiyyah ya ce idan ka saman mai da abinci isasshe, ya zamana an ba shi abincin sahur ko abincin buɗe baki, ko in ba da azumi ba ne abincin rana, aka cika mai kwano yadda zai ci ya ƙoshi ya gyatsa ya sha ruwa, to ainihin wannan ya wadatar a babin ciyarwa.